Fa ana wata ga wata, ƙungiyar ECOWAS ta sake neman ƙasashen AES da su yi haƙuri su dawo cikin ƙungiyar. Wannan sanarwa tana zuwa ne bayan wani taro da ƙungiyar ta gabatar a ƙasar Gambia na tsawon kwanaki 5. A wajen wannan taro dai ƙungiyar ECOWAS ta tattauna abubuwa da dama, inda take cewa abubuwa da dama sun taɓarɓare tun bayan ficewar ƙasashen AES wanda suka haɗa da ƙasar Nijar, Mali, Burkina Faso. Ƙungiyar ECOWAS ɗin dai ta fitar da sanarwar cewa ƙasashen AES ɗin su yi haƙuri su dawo cikin ƙungiyar, duba da cewa wannan ƙungiya an kafa ta tsawon shekaru 50 ana tare, amma tun ficewar ƙasashen AES daga cikin ƙungiyar abubuwa suke ƙara taɓarɓarewa dangane da ƙungiyar. Abubuwan da suka shafi tsaro, tattalin arziki na ƙasashen ECOWAS yana ƙara komawa baya. Shin ya kuke ganin wannan mataki da ƙungiyar ECOWAS ɗin take ci gaba da ɗauka na zuwa lokaci-lokaci, tana fitowa tana ba ƙungiyar ƙasashen AES haƙuri da su yi haƙuri su dawo cikin ƙungiyar? ECOWAS dai tana ɗaukar wannan matakin ne duk bayan wasu watanni za ta fito ta ce ƙasashen AES wanda suka haɗa Nijar, Mali, Burkina Faso da su yi haƙuri su dawo cikin ƙungiyar. Shin ya kuke ganin wannan lamarin? ECOWAS tana da wata manufa ce dangane da waɗannan ƙasashen, ko ko ci gaban ƙasashen ECOWAS ɗin ne ba zai samu ba idan babu waɗannan ƙasashen guda uku, domin duba da cewa waɗannan ƙasashe ƙasashe ne wanda suna da tattalin arziki mai ƙarfi, musamman ƙasar Nijar da ƙasar Mali da Burkina Faso suna da tattalin arzikin da kowanne ƙasashe na Afirka za su iya amfana da wannan arziki, amma tun bayan ficewarsu a kowane lokaci ECOWAS za ta riƙa fitowa tana fitar da sanarwa tana cewa su yi haƙuri su dawo. Wannan sanarwa dai ta ƙarshe sun fitar da ita ne a ranar jiya yayin wani taro da suka yi na tsawon kwanaki 5 a ƙasar Gambia a babban birnin Banjul na ƙasar Gambia. Wannan sanarwa ita ce sanarwa ta biyar bayan ficewar ƙungiyar ECOWAS, bayan ficewar ƙasashen AES daga cikin ƙungiyar ECOWAS ɗin. Shin ya kuke gani? Za ku iya gaya mana ra'ayinku dangane da wannan sanarwa da ƙungiyar ECOWAS ta fito ta faɗa. Har yanzu dai shugabannin ƙasashen AES ba su fito suka mai da martani dangane da wannan lamarin ba. Idan muka koma ɓangare guda kuma za ku ji wani ƙarin bayani daga bakin shahararren ɗan gwagwarmayar nan wanda aka fi sani da Malam Hassan Ikadi dangane da rikicin da ke tsakanin ƙasar Alger da ƙasashen AES. Malam Hassan Ikadi da ya yi ƙarin bayani dangane da wannan rikicin. A sha saurare lafiya. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon shiri za ku same shi.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmal Juma'a, yau Vendredi 4 ga wata na ainihin wato 11 Zulqada, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 2 ga wata na Mayu, wata na biyar, miladiya 2025. Alhamdulillah, ‘yan uwa musulmi masu albarka, jan hankali da nake so na yi akan al'amarin da ya shiga tsakanin Nijar da Algeria. In ba ku manta ba, Algeria sun daɗe suna cin zarafin al'umma ƙasar Nijar. Sun daɗe suna ƙuntatawa bayan Allah 'yan Nijar mazamna Algeria, kamar yadda ya auku a kwanan nan dai kun gani. To duk da cin zarafin da suka yi muna da ƙuntatawar da suke ma talakawan Nijar da dokoki da suke azawa na hana ɗan Nijar ya shiga cikin Alger ya ci ko mota da kaya ya kawo Nijar, ko ya cika da kaya na sana'a ya shiga Alger, babu wannan. Sai dai ɗan Alger ya ɗauko kayayyaki ya zaka Nijar ya saida, sa'annan ya ɗauki na Nijar ya tafi Alger ya saida. Su suna sun ka iya biɗar kuɗi, mu ba mu iya biɗar kuɗi ba. Kwanan baya tun da muka yi magana akan dabbobi da ake fita da su, wasu daga cikin karnan farauta 'yan siyasa waɗanda ba su son Nijar ta zamna lafiya suka yo ca.
Suna lalakun magunguna bisa ga manufarsu. Alhali irin waɗannan dokoki ƙasashe da yawa sun azama Nijar su, kuma Nijar tana hankuri domin ita Nijar ta riga ta kasance kawan madaddali. Allah ya riga ya yi ma shagurorin Nijar haƙuri, sai dai inda ka ƙule su. Hatta nan Najeriya ɗan Nijar bai isa ya cika mota da kaya ya shiga cikin Najeriya ya yi kasuwanci. Sai dai ɗan Najeriya shi ɗauki kayayyaki, ka taka tambayi duk masu kuɗin da ke haraka da Najeriya ka ja. Sai dai in ka tahi da su ka tsaya ka buƙa ma wani ɗan Najeriya, shi zai shiga, shi zai zuwa shi kasuwanci, shi zai saidawa abin da ya ga dama shi kawo maka. Saboda mu ba mu iya kasuwanci ba. Duk wannan cin kashi da cin zarafi da aka yi muna na zamantakeya tare da maƙotaka, da yawa daga cikin wasu 'yan Nijar ba su ganin haka nan, sai lokacin da aka ce Nijar ta ɗauki wani hukunci sai su hito suna haushi. Misali, bayanin da muka ji an ce bututu wanda zai biyawa na gas a cikin Nijar ya wuce ta Alger ya yi ƙasar Turai, Nijar ta soki. Wannan yayi, kuma mun ji daɗin haka, mun yi murna haka, mun kwana da farin cikin haka, kuma mun jinjina ma jagororinmu masu albarka tun daga mai girma shugaban ƙasa Général d'Armée, Président de la République du Niger Abdurrahman Tchiani, da shi da dukkan mukarrabansa, mun jinjina muku, Allah ya kama muku. Wannan shi na ke nuna kasan kishin kanka, kuma shi ke nuna kasan incin kanka. Dan me za a hiddo wa talaka Nijar ana walaƙaitashe su, ana ƙasƙantashe su bisa ga hayya? Nan cikin Nijar babu 'yan Alger na, dan me ba a yi musu haka nan ba? A su ba su san kimar ɗan adam ba. To mani itada alaikum fa'atadu alaihi bi misli ma atada alaikum. Duk wanda ya ƙetare muna iyaka, wallahi za mu ƙetare mishi iyaka, tunda ba bayin kowa muke ba. Jaza'u sayyi'ati sayyi'atun mislaha, kun yi daidai shugabanninmu. Sakamakon mummuna mummuna irin shi, tunda suka yi ma 'yan ƙasar mu mummuna, su ma a yi musu mummuna. Fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. Duk wanda ya cutar da kai, in za ka cutar da shi, kai ma ka cutar da shi yadda ya cutar da kai in ka ga dama. Addinin musulunci bai reda ba a walaƙaita sheka ka ɗauki walaƙaici a a ƙyale ƙyale, a cewa an kai karama in ka ga dama, in ka yahi kuma alhamdulillah. Saboda haka duk wanda ya cutar da ku shugabanninmu, ya cutar da ƙasar Nijar, ya cutar da talakawan Nijar, kuma ku cutar shi. Addinin musulunci na ya zo da wannan, dan addinin musulunci bai yarda da kaskanci ba, addinin musulunci bai yarda da mutum shi walaƙaita sheka ba, addinin musulunci bai yarda da cewa ni in kare ƴan kaina amma ban yarda da ƴan wani ba. Saboda haka abin da shugabanninmu suka yi, su yi daidai, kuma al'ummar Nijar gaba ɗaya sun ji daɗi, sun yi farin ciki. Ita ma Alger ta ɗanɗana kuɗarta, ga wani abu da take da muradi Nijar ta hana ta, sai su to su sa tiyo mu gani. Saboda haka wannan Nijar ce sabuwa, ba irin Nijar kin da suka sani ba a baya, wanda za su yi ma mutane walaƙaici, su yi ma mutane to anniti, su tozartar da mutane, sa'an nan a ta wurin bara wurin su. Nijar ta wuce wannan mataki yanzu wallahi. Nijar ta wuce wannan mataki, da haka kowa shiga hankalin kai ne. Da haka shugabanninmu masu albarka, shawara zuwa gare ku, duk ƙasar da ta yi muku ba daidai ba, ku yi mata ba daidai ba. Eh, duniyar da ake kenan yanzu, tunda su ba cikakkun musulmi ne ba, ba su dibe alhurmar ɗan adam, ba su dibe alhurmar maƙwabtaka, ba su dibe alhurmar zamantakeya. Da haka duk wanda ya yi muna ba daidai ba, ku yi mai ba daidai ba shi ma. Shi ɗanɗana shi jiya ya akwai daɗi mana. Wannan shi ne daidai. Saboda haka tiyo na gas da Nijar ta hana ya shiga a cikin Alger, Nijar ta yi daidai. Muna goyon baya haka 100% kuma muna muku addu'a Allah ya tsare ku, ya tsare muna ƙasar mu ta Nijar. Saboda haka wannan shashanci na a samu wai ɗan Nijar ya hito wai shina tsokaci akan bai kamata ba, kai duk walaƙaicin da aka ma 'yan Nijar baka gane shi ba. Ka gwada mini bidiyo ƙwaya ɗaya wanda Nijar aka taɓa walaƙaitar da ɗan Alger. Ba ga sunan ba zaune tare da mu nan cikin garin Tawa, sun kusa hin mu ma yawa, ko baka sani ba. Nan Tawa Agada Cintabara ba sun kusa hin mu yawa ba. Wacce tashe su.
Wazzalumce su, wakka musu ya sa musu yaggon shi na jaye da su. To da haka duk wanda ya yi muku ba daidai ba, a yi mishi ba daidai ba shi ma. Wannan shine ƙa'ida kawai. Magana a ƙyale ka bata taso ba, in ka yi ba daidai ba a yi maka ba daidai ba, ka ji a akwai daɗi. Tunda ba kasuwa na ka zo ka so mutane ba. Balle ka ce kai musu wadda ka kaso. Wannan magana gaskiya ce. Kullum in kuka ji ne magana sai ku ji na cewa ba bawan mutum muke ba, ba sawo mu an kai ba. Saboda shi da bawa kake da yancin yin duk abin da ka so a kan shi. Ka ciyo shi da yaƙi ko ka sawo shi sai ka yi wadda ka kaso. To mu ba haka nan na ba Nijar. Da haka ku shiga hankalin kanku. Saboda haka Allah ya tsare mana ƙasar mu ta Nijar, Allah ya taimaki ƙasar Nijar, Allah ya ɗaga tutar ƙasar Nijar, arzikin Allah da rahamarsa da jinƙansa da tausayinsa da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka da lafiya da kwanciyar hankali, Allah ka zumbugo su a ƙasar mu ta Nijar. Uƙubarka da azabarka da bala'inka da talaucinka da musibarka da yuwarka da fari da rashin zama lahiya da rashin lafiya, Allah ka nisantar da su daga ƙasar mu ta Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, General d'Armée, Président de la République du Niger, Allah ka tsare mu da shi. Allah ka taimake sa, Allah ka ƙarfafe sa, Allah ka karya masa maƙiyansa gaba da baya, Allah ka karya masa maƙiyansa na cikin gida da na waje, Allah ka karya masa maƙiyansa jar fata da baƙar fata, mataimakan shugaban ƙasa tun daga prime minister da ministrori da gouverneur gouverneur da AD AD da préfet préfet da sarakin gargajiya, Allah ka tsare mana su, Allah ka taimake su, Allah ka ƙarfafe su, Allah ka cusa musu dukkan alkhairin da zai kasance alkhairi ga ƙasar mu ta Nijar. Allah ka ɗebe musu dukkan abin da zai zamantowa cutarwa ga ƙasar mu ta Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.